Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanun labaran. A Najeriya, wasu rahotanni sun nuna yadda masu baiwa 'yan bindiga bayanai ke zagon ƙasa ga ƙoƙarin jami'an tsaro na kakkaɓe ɓata garin. Jami'an tsaron kamar sun yi ƙawanya ga gidan madugun adawar ƙasan bayan shirinsa na jagorantar taron ƙasa. 'Yar asalin Najeriya ta zama shugabar jam'iyyar Conservative a Birtaniya, wadda ke buɗe hanyar yiwuwar samun Firaminista baƙar fata wani lokaci a nan gaba. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ɗaya daga cikin matsalolin da suka addabi yankunan da ke fama da 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya shine matsalar mutanen da ke baiwa 'yan bindigar bayanai domin aikata aika-aikar. A baya-bayan nan har masu riƙe da sarautun gargajiya aka kama da aikata irin wannan laifi. Dangane da haka, Aminu Sani Sado ya haɗa mana rahoto daga Kaduna.
Dalilin da ya sanya muka shirya wannan don mu magana da juna, mu kirawo mutane waɗanda suke shugabannin al'umma ne, waɗanda za su zauna mu ga ya za a yi a yi maganinta.
Honorable Abubakar Yahaya Kusada kenan, dan majalisar tarayya da ke wakiltar Kankiya da Kusada da Ingawa, ke bayyana dalilansa na shirya wannan taro. Dr. Nasir Dan Musa shine kwamishinan ma'aikatar tsaro ta jihar Katsina.
Babu dalilin da mutumin da ke Matazu ko Ingawa ko Kankiya zai samu banditiri in ba dalili biyu ba. Dalilin transit camp da kuma informer da ke Ingawa ko Kankiya ko Kusada. Saboda shi zai planning ɗaukar mutumin ya ce a zo lokaci kaza, a bi hanya kaza. Kankiya, Kusada da Ingawa, abinda kaɗai za ka samu informer shi kaɗai ke akwai wannan local government su guda uku. To kun ga aikin da za a yi seriously shine ya za a dishing out informers a wannan wurin. Saboda haka yana kira ga yayan ƙasa a kalli wannan abu da kyakkyawar tunani.
Shi ma Ibrahim Galadima mai garin Kusada, a tashi mahangar akwai hanyar da za a bi domin samun mafita akan wannan matsala.
Akwai ƙungiyoyi na vigilant da aka yi a ƙauyuka tun lokacin gwamnatin Masari. Kowane garin Magaji an ba mu umarni ya yi ƙungiyar 'yan vigilant a garin shi. Wannan ƙungiya su ya kamata a supporting nasu, a ba su makamai, a ba su support na finance da training. Wallahi in aka yi haka, cikin wata 6, shekara guda, za a samu sauƙin abu. Yadda 70% na security zai rage.
Aminu Sani Sado, Katsina, RFI Hausa.
Tuwan gaishe da Aminu Sani Sado. Rahotanni daga jihar Taraba a arewa maso gabashin Najeriya sun nuna yadda 'yan bindigar da suka addabi jihar a shekarun baya ke ƙoƙarin dawowa da ta'addancin su, musamman baya da ganau suka tabbatar da yadda ɓata garin suka makala tutocinsu a kan tsaunukan yankin ƙaramar hukumar Zing, wanda ko a baya nan ce maɓoyar su. Ƙungiyar Amnesty International tare da wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da kuma masu fafutuka a Najeriya sun bayyana damuwa dangane da yadda rundunar 'yan sandan ƙasar ta tsare tare da gurfanar da wasu yara da suka fita cikin hayyacinsu a gaban kotu, inda ake tuhumar su da shiga zanga-zangar neman kifar da gwamnati tun watan Agusta. Rahotanni sun ce tuni ministan shari'ar ƙasar ya buƙaci miƙa masa takardar ƙarar yaran. A birnin Duwala na ƙasar Kamaru, 'yan sanda sun kewaye gidan ɗan adawa kuma jigo a fagen siyasar ƙasar Jean Michel Nintcheu, shugaban jam'iyyar Front for Change a Kamaru, wato FCC, wanda aka bayyana cewa yana shirin gudanar da taron kwamitin gudanarwa na ƙasa a Duwala. Amma a cewar jam'iyyar, jami'an tsaro da suka hada da jandarmomi da jami'an 'yan sanda daga sashen yaƙi da ta'addanci sun kasance a harabar gidansa. Ga Jan Robert Wafo, sakataren sadarwa na ƙasa na FCC, ya ce ko shakka babu gwamnati na son matsa lamba ne ga 'yan adawar.
On a l'impression que le gouvernement de la République, du moins de certains acteurs.
Muna da ra'ayin cewa gwamnatin ƙasar na kame-kame ne kasancewar lokaci ya karato. Karatowar lokaci shine bayan shugaba Biya, me zai biyo baya sanin kowa ne, kowannensu na cikin shiri a kai. Suna iya ƙoƙarinsu na ganin sun murƙushe duk wani hubbasa daga 'yan adawa na hana su magana, wanda kuma suke amfani da hakan wajen shirya kansu, shiri ta hanyar har idan ta kama a fuskanci.
Tashin hankali. Jam'iyyar FCC ba za ta ja da baya ba, jam'iyyar FCC za ta ci gaba da aiki. Jam'iyyar za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta, kuma ina so in bayyana cewa duk da wannan tursasawa da aka yi, jam'iyyar FCC ta samu damar gudanar da taronta, an kuma tafka muhawara akan batutuwa da dama. Za mu tsaya tsayin daka don kare muradun galibin al'ummar Kamaru daidai da yadda doka ta yi tanadi.
De l'immense majorité du peuple camerounais, conformément au texte qui existe.
Fassarar kalaman Jan Robert Wafo. Mahukuntan Chad sun kawo ƙarshen aikin rajistar 'yan majalisun da ke shirin tsayawa takara a zaɓen ƙasar da ke tafi na ranar 29 ga watan Disamban shekarar nan. Ministan sadarwar jamhuriyar Nijar Sidi Muhammad ya bayyana cewa sabuwar yarjejeniyar sayan tauraron dan Adam uku tsakaninsu da kamfanin Gloves Cosmos mallakin Rasha zai taimaka wajen sadarwa da tsaro da kuma musayar bayanai da nufin kakkaɓe barazanar tsaro da ƙasar ta yankin Sahel ke fama da ita. Ƙasar Turkiyya ta sake jaddada aniyarta na faɗa dangantakar da ke tsakaninta da ƙasashen Afirka, yayin da take kuma nema wa Falasɗinawa goyon baya a nahiyar. Kabir Shu'aibu na ɗauke da ƙarin bayani.
Turkiya ta zuba jari sosai a nahiyar Afirka a shekarun da suka gabata, abin da ya kai shugaban Recep Tayyip Erdogan ziyarar ƙasashe 31 da ke nahiyar har sau 50. Wakilan ƙasashe 14 suka halarci wannan taro da ya gudana a Djibouti, wanda ya ƙunshi ministoci da ke kula da harkokin ƙasashen waje. Ministocin sun hada da na ƙasashen Angola da Chadi da Comoros da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Masar da Equatorial Guinea da kuma Ghana. Sauran sun hada da Libya da Mauritania da Nigeria da Sudan ta Kudu da Zambia da kuma Zimbabwe. Ministan harkokin wajen Turkiya Hakan Fidan ya ce cinikayya tsakanin Turkiya da Afirka ya zarce dala biliyan 35 a shekarar da ta gabata, yayin da zuba jarin Turkiya Afirka ya zarce dala biliyan 7. Kasar Turkiya ce ta huɗu wajen sayarwa ƙasashen Afirka da ke kudu da Sahara makamai, baya ga horar da sojojin wasu ƙasashen da ke nahiyar.
Asusun bada lamani na duniya IMF ya ce zai fara duba tare da nazartar shirin lamanin da Masar ke nema, wanda ya ƙunshi dala biliyan 1 da miliyan 200 da ke matsayin karo na huɗu cikin watanni 46 da ƙasar ta arewacin Afirka ke karɓar bashi daga asusun. Rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara aikin wucin gadi a Somalia, sai dai sabanin aikin rundunar wanzar da zaman lafiya ta UNSOM da aikinta ke kawo ƙarshe a ƙasar. Wannan runduna za ta taimaka ne wajen ganin al'amura sun fara tafiya daidai a ƙasar, sabanin shiga don yaƙi da 'yan ta'adda tare da taimakon dakarun ƙasar. Sabuwar shugabar jam'iyyar Conservative a Birtaniya Kemi Badenoch, wadda ita ce bakar fata ta farko da za ta jagoranci jam'iyyar, ta bayyana aniyarta ta dawo da 'ya'yan jam'iyyar da suka fice saboda rashin gamsuwa da jagorancinta. Kemi, wadda asalinta 'yan Najeriya ce, ta ce babban aikin da ke gabanta shine dawo da martabar jam'iyyar. Ga kaɗan daga kalamanta.
It is the most enormous honor to be elected to this role.
Wannan gagarumar karramawa ce aka mun wajen zaɓe na a wannan mukami domin jagorancin jam'iyyar da nake so. Wannan ba wai kawai batun jam'iyyar Conservative ba ne, batu ne na mutanen da muke so mu dawo da su jam'iyyar Conservative, batu na mutanen da muke so mu kawo jam'iyyar Conservative, batu na abin da jam'iyyar Conservative ke so ta zama nan da shekaru 5, 10 da kuma 20. Lokaci ne na komawa bakin aiki, lokaci ne na sabuntawa.
It is time to get down to business. It is time to renew.
Fassarar kalaman Kemi Badenoch. Spain na ci gaba da jimamin ibtila'in ambaliyar da zuwa yanzu ta kashe mutane 214 a wani yanayi da jami'an agaji da 'yan sa kai ke ci gaba da kai ɗauki yankunan da ibtila'in ya shafa, musamman gabashin Valencia, daidai lokacin da masu bori suka farwa Sarki Philip na ƙasar tare da Prime Minister Pedro Sanchez da suka kai ziyara yankin a yammacin jiya Lahadi. Isra'ila ta yi umarnin kwashe tarin fararen hula daga yankunan da ke ƙarƙashin ikon Hezbollah a wani yanayi da take ci gaba da kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa tun daga yammacin jiya Lahadi har zuwa wayewar yau Litinin.